Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haka barkamar kasancewa tare da ku a nan masallacin Juma'a na Umar bin Khattab da ke nan shiyar Bypass da ke nan garin Gusau, inda muke gabatar muku tafsirin Alkur'ani mai girma. Shirin da AIG Alhaji Adamu Ibrahim Ruwan Ɗoro MNI da Alhaji Umar Salihu duk suka ɗauki nauyin kawo maku. A yau Dr. Rabi'u Shehu ne na'ibin masallacin Juma'a na Umar bin Khattab zai gabatar da fassara tare da majabakinsa Malam Tar Hamza. Idan ba a manta ba, a jiya mun kwana aya ta 64 a cikin suratul Ghafir. A wannan rana ta Juma'a ta hijira ta 1445, insha Allah za mu tashi aya ta 65 a cikin wannan sura mai albarka. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa da abin da za mu saurara ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Akramaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya nuna muna wannan rana ta Juma'a mai albarka, wanda muna ranar 19 ga watan Ramadana na wannan shekarar ta 1445, wanda kuma kamar da aka saba, babban limami wannan masallacin a Sheikh Ahmad bin Umar Kano ma yana gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai tsarki. A yau akwai uzurin da ya gitta wanda malam bai fito ba, amma ya ba da umarnin a ɗora daga inda aka tsaya. Muna roƙo ga Allah subhanahu wata'ala ya yi muna jagora, ya ba mu ikon karanta daidai da faɗar daidai da kuma aiki da abun da za mu ji. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين.
Na'am, a cikin wannan sura ta Ghafir, Allah subhanahu wata'ala bayan da ya muna bayanin shine wanda yake ja'ala lakumul arda qararan, ya samu ku ƙasa wagga wadda kuke bisa ta kasance matabbata gare ku, wurin da za a haife ku, ku tashi ku rayu a kanta, sannan ko bayan kun mutu cikinta za a turbuɗe ku, ita ce dai ƙarar ɗin har kamin a koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wasa ma'a bina'an, Allah da ya sa sama ta kasance wani rufi tsararre. Wasawwarakum, sannan Allah ya suranta ku, bayan da ya suranta ku fa'ahasana suwarakum, Allah ya kyautata halittarku. Idan ɗan adam ya kalli irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi, kamar yadda Allah ke faɗar laqad khalaqanal insana fi ahsani taqwim, lalle mun halicci ɗan adam a cikin mafi kyawun surantawa. Sannan warazakum min at-tayyibat, Allah ya azurta ku da abubuwa kyawawa, ga abinci nan kala-kala, mai zaƙi, mai daɗi, mai ɗanɗano, mai ƙamshi, ga sunan arziki daban-daban. Zalikumullahu rabbukum, Allah ke ce muna wanda fa ya yi muku wannan ni'ima ɗin shi ne Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijin kuma halicinku shi ne wanda ya yi muku wannan. Fatabarakallahu rabbul alamin, girma da ɗaukaka da tsarki sun tabbata ga Allah wanda shi ne waɗanda ya muku wa'yancan ni'imomi da muka faɗa baya. To sai Allah ci gaba da cewa huwal hayyu, Allah subhanahu wata'ala shine ubangiji wanda ya kaɗaita da rayuwa azzatiya alhaqiqiyya albaqi allazi la yamutu.
wanda wanzaje ne bai mutuwa. Duk wani raye da ka gani ba da lokaci zaka isko ya mutu, amma Allah subhanahu wata'ala shine alhayyu, Ubangiji rayayye, wanda la ilaha illa huwa, babu wani Ubangiji in ba shi ba, babu wani Ubangiji wanda ya cancanci a bauta ma, ba wani Ubangiji wanda ke mabayin shi nema in ba Allah ba. Fada'uhu, to Ubangijin nan shi ɗai ya fi cancantar ku bauta ma, mukhlisina lahu din, kuna masu tsarkake ibada zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, zahiran wa batinan, bayyane da ɓoye. Allah kai mai ibada bayyane aga kana yi, sannan cikin zuciyarka ka ƙudurce dan Allah subhanahu wata'ala kake yi, domin fa Allah subhanahu wata'ala baya karɓa sai abun da aka yi dan shi. Fa'abudullaha mukhlisina lahuddin, ku bauta ma Allah kuna masu tsarkake ibada da addini zuwa gare shi. Hadithi ya zo, duk wanda ya wata ibada don wasu mutane su gane shi, to ran tashin kiyama Allah zai ce ka je ga waɗanda ka haɗa ni da su, ko za ka samu sakamako wurinsu. Shi yasa ‘yan uwa, duk aikin da muke yi, yin aikin akwai wahala, amma abin da ya fi wahala kyautata niyya, a tabbatar da an yi aikin don Allah. Shi ko Allah duk abin da aka yi ba don shi ba aikin banza ne. Yanzu ga mun taru, mun zo mun yi sallah, ga muna sauran littafin Allah, amma da wace niyya muka zo? Duk wanda ya don Allah, don ya fahimci addinin Allah, Allah ya sani, ya gani, kuma ya san sakamakon da zai baka. Wanda kuma ya yi ba don Allah ba, kila akwai wani wanda ya kaso ya gani ya bashi wani abu, in ba masallaci zo bai ganin shi, sai ya zo masallaci da zai gane yanzu ya bashi da tahiya ta zai. Don haka duk zaman da yake jira ne ya kai, to sai ya koma, Allah zai baka da niyyarka. Kuma shi yasa Allah ke nunnunka da ayyuka bambanci daban-daban. Wani ya aiki a bashi lunki 7, wani a bashi lunki 700. Niyyar nan taka ita ce babban abun da zai tabbatar da me za a baka lada. To Allah ya ce fad'uhu, ku bauta masa, mukhlisina lahuddin, kuna masu tsarkake ibada zuwa ga Allah subhanahu wata'ala bayyane da ɓoye, kuna masu faɗar alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, ba godiya ga gumaka ba ko kuma godiya ga wasu, a'a, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Na'am.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya ce ƙul, ka ce masu inni nuhitu, lallai ni an hana ni an a'budu allazina tad'una min dunillahi, na in bauta ma wasu da kuke bauta ma koma bayan Allah subhanahu wata'ala, an hane ni daga in bauta musu. Bayan da Allah subhanahu wata'ala ya faɗi sifofin shi maɗaukaka, sai kuma yayi hani ga bayi kar su yadda su bauta ma wani wanda ba Allah ba. Ai ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka faɗa musu lalle Ubangiji na maɗaukaki ya hane ni na ka in yadda in bauta ma wa'annan gumaka wa'anda kuke bauta ma. Imam Sawi yake cewa Allah subhanahu wata'ala yana umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam na yayi magana da mutanensa bisa ga wannan, na cewa bayan bayyanar dalilai na hankali wanda Allah subhanahu wata'ala shi yayi halitta, to kuma ya hane ni ka in bauta ma duk wani wanda ba shi ba. Lamma ja'ani albayyinat, lokacin da hujjoji mabayyana suka zo gare ni min rabbi, daga wajen Ubangiji ne, wajen Ubangiji na. Ayoyi bayyanannu sun zo daga wurin Allah waɗanda ke nuni bisa ga Allah subhanahu wata'ala makaɗaici ne.
Wannan albayyinatu ɗin shine Allah subhanahu wata'ala shine ubangijin komi da kowa. Allah subhanahu wata'ala shi ɗaya kaɗaita da sifofin girma da sifofi na ɗaukaka. Saboda haka duka hankali yana shaida bisa ga wannan, babu wanda cancanci a bauta ma in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Don haka a sa dutse wadda wani ya kwarkwara ko ya butun butumi da ita, to hankali ya san ba Ubangiji ba ce, tunda ita ba ta motsi, ba ta inda za a aje ta nan wurin ba ta iya matsawa, da za a kwantar da ita ba ta iya tashi tsaye. To ashe ba ita ta cancanci a bauta ma. Allah ya ce wa umirtu, ka ce musu an umurce ni an uslima, in miƙa wuya li rabbil alamin, ga ubangijin talikai, shi ɗaya kamata in ƙasƙantar da kai gare shi, sannan kuma in yi ibada don shi ɗaya kawai. Na'am.
هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون.
Na'am, bayan da Allah subhanahu wata'ala ya gama muna wancan bayanin, ayoyin Alƙur'ani sun ci gaba dai suna nuna muna ƙudurar Allah subhanahu wata'ala da kaɗaita ta yi. Bayan da Allah ya faɗa muna dalilai na ƙudura a cikin sassa na duniya, mu kalli halittar sama, halittar ƙasa, halittu daban-daban. Allah subhanahu wata'ala kuma ya muna bayanin halin mushrikai. To yanzu sai Allah subhanahu wata'ala zai muna bayani na halittar shi ɗan adam kai ne, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa huwallazi khalaqakum. Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana irin ni'imar da ya muna wajen halittar mu. Huwallazi khalaqakum, Allah shine ubangijin da ya halicce ku min turabin, daga turɗa, wadda ita turɗa ita ce asalin abun da aka halicci babanmu annabi Adam da ita. Allah subhanahu wa ta'ala khalaqahu min turabin, Allah ya halicce shi daga turɗa. To shine tunda asalin kakanmu annabi Adam daga turɗa ne, to mu ma duka daga can ne. Shine Allah ke cewa shine wanda ya halicce ku daga turɗa. Daga nan sai kuka koma maniyi, sannan sai ya halicce ku. Wasu malamai sun yi bayanin cewa annan nutfa tu'janu bi turabi alladhi yakunu fihi madaj'ul mayyiti. Wasu na cewa sanda za a halicci mutum, maniyin da mahaifin shi zai saka cikin mahaifar mahaifiyar, za a cuɗanya shi da ƙasar kabarin da za ka kwanta. Duk ka gama yawace yawacen duniya, ƙasar nan akwai ɗosanin ta wajen halittarka, shi yasa da ƙarshe nan za a zo a turbuɗe ka. Daga nan sai Allah ya nuna muna irin juye-juye, matakai wanda ɗan adam ke tattakawa har zuwa cika halittarsa. To bayan da Allah ya ce halicce ku min turabin, sai ce thumma min nutfa. Shi halitta Adam daga turɗa, mu kuma ‘ya'yansa daga ɗigon maniyi. Thumma min alaqa, sannan maniyin nan zai zauna cikin cikin mahaifiya gwargwadon lokacin da Allah ya ɗiban masa, sai ya canja ya koma saren jini. Daga nan kuma ya canza ya koma tsoka har a hura masa rai. Summa yukhrijukum tifla, daga nan sai Allah subhanahu wata'ala ya fitar da ku kuna jarirai. Sai mutum ya fito yana jariri, yana jariri. Summa yubqikum, daga nan sai Allah ya ci gaba da wanzar da rayuwarku, litablugu ashuddakum, har ku kai lokacin da ƙarfinku zai cika, takamulu quwwatikum, cikar ƙarfinku, min 30 sana ila 40, daga shekara 30 Ƙarfin ɗan adam ya kawo, haka ƙarfin zai ta tafiya har da mutum zai kai shekara 40. Yaro ƙarami wanda kowayen shi ba zai tsaya ba, amma sannu sannu sai wuya ya tsaya, sai a iya zama, sai rairahe, sai iya tafiya, har ka isko yana iya ɗauko ɗan abun wasa. Wata rana ya riƙa iya ɗebo ruwa ga buta, har ya kai ƙarhin da yana iya ɗaukar buhun masara ya ɗora ga kanshi. Ɗan adam kenan. Shine har ƙarfinku ya kawo. Daga yaushe ne? Shekara 30 zuwa 40. Summa yubqikum, daga nan Allah in ya ga dama sai ya wanzar da ku, litakunu shuyukha, har ku koma tsofaffi. Bidan shine linafi a ce shuyukhan, wa Abi Amr wa Hisham wa Habsu duka sun ce shuyukhan, wa kasariha lil baqina, akwai masu karantawa shuyukha shuyukhan da kasara. Wa minkum man yutawaffa min qablu, amma daga cikin ku akwai wanda Allah ke kashewa kafin can. Wani tun yana cikin ciki kamin ya zama tsoho ko ƙarfin shi ya kawo sai ya mutu. Akwai wanda bari za a yi, mahaifiyar shi ta yi barin shi, wani tun ba a gama halitta ta yi ba, wani a yi barin shi bayan an gama halitta, ka ga yaro da suma, in mace ce in namiji, amma ga yanan babu rai. Wani kuma a haife shi yana shan mamayar rasu, wani an yaye shi, wani sai ya zama saurayi. Haka nan dai Allah na iya karɓar rayuwar duk inda ya ga dama. Wali tablugu ajalan musamman, Allah ya ce don ku kai ajali wanda Allah ya ɗiban muku, waƙatan mahadudan limautikum, lokacin da Allah ɗiba mutum na mutuwa ta yi. Sadda Allah ɗiba ma na mutuwa ba ka wuce shi, kuma sai ka kai wannan lokacin. Da kuma lokacin yayi babu labarin jara. Yanzu duk nan gamu nan, duk wanda kaga yana rayuwa lokacin mutuwa ta yi abbaye ba. Mala'ikan mutuwa lokacin Annabi Suleiman yana can wata duniya, sai ya ga wani mutum wanda wannan mutumin ga inda za a karɓi rayuwarsa, sai yake mamaki cewa wanga bawan Allah fa ga inda Allah ya sa a karɓi rayuwa ta yi, amma kuma yanzu ga ya can duniyar da yake, kuma saura ‘yan daƙiƙoƙi a karɓi rayuwar. Annabi Suleiman ya tahiya, sai zo ya tsaye, sai an sa cikin saurin za a yi tahiya da su. Kun san Allah ya hore mashi iska, guduwa shahar rawa shahar, ya yi tsaye a sashi, ba a yi ne sawa da shi ba, kawai an kasa da shi, nan take iska ta ɗauke su su sai garin. An haka yi can, mala'ika cin mai can karɓi rayuwar shi. Abin da Allah ya ƙaddaro shi zai kasance. Sai ka iskon Allah ya ƙaddaro abu zai faru, za ka yi tsaye, abu ba tsara da kai ba, ka yi tsaye sai an yi don ɗaya ka je ka haɗu da ajalin naka. Idan kuma ba da kai ajali ya kama ba, an tsara tahiya da kai, sai a ce ba a tahiya da kai ko wani dalili ya gitta, motar nan ta je ta yi ƙulin ƙubura, ba wanda ya hita ciki. Wani wanda ya san an tsara tahiya cewa yo Allah na san haddawa ne, a ce ba da shi ba, ce a'a ai da shi, sai daga ba a ce mai ba ai tahiyar da shi ba. Ajalin da Allah ya ɗiban maka to baka wuce shi. To shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa zuwa wani ajali musamman abun ambato wanda Allah ya ɗiban maku, wala allakum taqilun. Kuma duk Allah subhanahu wata'ala ya yi wannan don yana son ku sa hankalinku, ku yi tunani, ku gano abun da daidai ku aikata shi. Hankalin da Allah ya ba mu ya kamata a ce ga yanzu mutum ya zama abubuwan da ya gani iri-iri, to ya kamata su ishe shi hankali ya dawo ya zama bayan Allah, kamar yadda ayar Qur'ani ke faɗa, alam ya'ani lillazina amanu an takhasha qulubuhum li dhikrillah. Shin wai har yanzu lokaci bai yi ba wanda suka yi imani zukatansu su ji tsoron Allah sadda an ka ambaci Allah? Rayuwar da Allah ya maka, ka ga can, ka ga can, ka kulla ta walwale, ka kulla ta zarce.
Wane ana ganin ba kowa ba ne ya zama kowa, wane ana ganin kowa ne ya zama ba kowa ba. Shin wai lokaci bai ba kai ka dawo ka koma ma Allah subhanahu wata'ala? An bayanin wani bawan Allah ɓarawo ne, ya zo sata, ya tsallaka gida ya shiga da niyyar sata, ya isko mai gidan yana ƙiyamun laili, kawai sai kawo ga wagga ayar, wai har yanzu lokaci bai yi ba ga wanda suka yi imani su ji tsoron Allah sadda sun kaji ana ambata sunan Allah. Barawon ya iya karatu, ya ce Allah lokaci ya yi, ai kawai sai tsallaka koma ya tuba, bai ƙara sata ba. To haka ya kamata ƙur'ani ya kasance gare mu. Amma in ya zama muna da hankali, abubuwa na faruwa, mun kasa samun lura, mun kasa samun ibra, mun kasa gyarawa, to sai yaushe? Shi yasa mai zuhri ke cewa duk sadda ka ga mutum ya kai shekara 50 amma baka ga alamun shari'a garai ba, to wannan mutum mai da shi gehe, karka mai fata wani alkhairi, wanga mutum bai da alkhairi ciki ne. Ka rayu shekara 1, shekara 2, ka kai 50, amma har yanzu shari'a bata cin maka ba. Magabata da mutum ya kai shekara 50, rage bibiyar duniya ya kai, ya ware wani lokaci ya koma masallaci, ya koma ma Allah. Shi yasa kun ga mutanen mu gada duka ladanai suka isko tsoffi ne. Mutum ya yi shekaru yana abubuwa iri-iri, da tsuhuwa ya zo sai ya dawo ma Allah, sai ya dawo masallaci ya kama kiran sallah ko bai iya ba. To ka daga akalla ana mai fata alheri ai, tunda har yayi ƙoƙarin bari ya dawo. To balle kai ga kanan tahiya ka kai har yanzu kana jin lokaci bai ba, har yanzu duniya sai ka kamo ta, shekara 50 kana biyar ta, ka kasa cin mata, amma har yanzu kana ganin akwai saura cin mata za ka yi. Kuma annabi ya faɗi cewa hasadu ummati, sadda ake girbe al'umma ta 60 70. Don haka da ka kai 50 ka kawo ganga. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Na'am.
هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Huwa alladhi yuhyi, Allah shine mai rayawa, wa yumitu kuma shine mai kashewa. Allah shine mai iko wanda ke canja maniyi ta taki wancan matakai da muka faɗa. Allah ya raya ta har ta kai inda yake so ta kai, ko kuma ya kashe ta. Kuma sai Allah nuna muna kashewa da rayawa abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Fa'iza qada amran, idan Allah ya nufin sadar da wani abu, samar da shi, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Allah subhanahu wata'ala zai ce ma al'amarin nan ya kasance, nan take abun kuma sai ya kasance. In Allah ya kaddari sai ka zamo, to wallahi sai ka zamo, nan take zaka zamo. In kuma Allah ya kaddare ba za ka zamo ba, kuma ba za ka zamo ba. Kaga ƴan uwa, imanin da ake so gare mu, mu maida ma Allah al'amari. Duk wanda Allah ya ɗaukaka ba shi wani matsayi, kar ka tsaya hasada ta yi, kar ka tsaya jayayya da shi, a'a ka ɗauka Allah ya ƙaddaro wannan abun, ka maida al'amarin ga Allah sai ka huta. Amma sadda Allah ya kai wani, kana hangen bai cancanta ya kai ba, ka siya ka ƙulla hasada da shi, to za ka mutu da baƙin ciki. Tunda Allah ya kai shi, babu wanda ya sai sauko da shi. In kuma Allah ya sauko da shi, ba wanda ya sai kai shi. Sannan duk da wanda ya shekara 40 50, mi abba gani ba? Juye-juyen ganin mulkin siyasa, mi abba gani ba? Wane wanda da ba kowa ba tare da shi kuke, ƙila wani sai ma ya zo ya maula wurinka, da an yi wani juyi sai ka isko shi can, in za ka kalle sai hullaka ta faɗi, ya yi sama. Wani kuma da haka yake mutane walakanci, a zo ana layi gidanai a ce bai sauko sama ba, yana sama bai sauko ba, a yi ta jira. Yanzu ka isko gidan ba kowa, duka mutane sun wace sun bashi, saboda abun da aka biya ya tashi da garai ya koma wani wuri. To duk wani al'amura ɗin ya kamata mu fahimci lallai Allah subhanahu wata'ala haka yake. Sannan kai mai nema, ka fahimci Allah ɗin ga mai ce ma al'amari kun faya kun, to gare shi bai kamata ka koma ka biɗa. Duk mai neman abu Ya koma ga Allah ya nemi abun nan. In Allah kaddara za ka samu, in kai haka ka huta. Duk wanda ka ga ya samu, Allah ya bashi. Daga je ka kaskantar da kai ka gare shi, dawo bai da wurin Allah. Amma ba a hana biyar asababu ba, ana ɗaukar matakai abi na neman abun. Ka yi addu'a, ka yi komi, sai ka samu jari ka je ka yi kasuwanci. In sana'a hannu ka iya, ka je ka yi sana'arka. In Allah ya samu abun albarka, sannu sannu sai ka ga ka kai. Domin Umar ya ga sun yi zaune masallaci, ya ce ku mi huka nan? Sun ka ce mu mutane ne masu tawakkali. Ya ce magana banza, biɗo bulala. Ya ce wanga tawakkuli ne, ai sama ba ta ruwan zinari. Don haka za a yi ta a nemo, amma sadda kake nema ka dogara ga Allah, shine mai bayarwa. Don haka wajen neman ba za ka yi wasa da sallah ba, ba za ka auka wa haramun ba, za ka tsaya ka nema daidai gwargwado, daidai nema na halas. Na'am.
ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنا يصرفون.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa alam tara ilal ladhina yujadiluna fi ayati llahi, shin wai ba kai mamaki ba ga mutanen da ke jayayya ga ayoyin Allah, shine alqur'ani, anna yusrafun, wai da yaya aka juyar da su daga barin imani. Nan Allah subhanahu wata'ala yana zargin jayayya da abun da alqur'ani ya zo da shi na tauhidi, kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, da manzanci na manzo sallallahu alaihi wasallam, da kuma cewa za a tashi ranar tashin kiyama matakai daban-daban daban-daban. Sannan kuma irin yadda alƙur'ani ya zo da misalai daban-daban, a ce mutanen da duk wannan abun sun kasa imani da alƙur'ani, sun kasa fahimta tai, to wa'annan akwai mamaki ga irin halayensu. Mutumin da ayoyin Allah subhanahu wata'ala yana ganin su ga sunan, amma kuma duk da haka ya zama ba su isa su zama aya gare shi ba na ya fahimci Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya cancanci abota ma kuma alƙur'anin shi a yi imani da shi. Allah subhanahu wata'ala yana mamakin halin waɗannan mutanen masu girman kai, waɗanda ke jayayya da ayoyin Allah, waɗanda ke ayoyin nan bayyanannu ne, yaya aka juyar da hankulansu suka ƙibiyar shari'a. Daga nan sai Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana su da cewa
الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala yake bayanin cewa allazina kazzabu bil kitabi, mutanen da suka ƙaryata da littafi, ko dai zama alƙur'ani ko kuma duka littafan da Allah subhanahu wata'ala ya saukar daga sama. Wa bima arsalna bihi rusulana, da kuma abunda muka aiko manzanninmu da shi, shi ma sun ƙaryata shi kenan na sauran littafai na sama. Allah ce fasaufa ya'lamun, wa'annan mutanen da sannu za su sani, ai masu ƙaryatawa za su san azabar da Allah zai masu. Idil aghlalu fi anaqihim, sadda za a sa ƙuƙumi ga wuyansu, wasalasilu da wasu sarƙoƙi, ai hina yudkhaluna nar, sadda za a shigar da su wuta a ɗaure hannayensu zuwa ga wuyansu, a kawo maruruwa a ɗaure su, wasalasil da wasu sarƙuna. Sarƙar wani wuri Allah ya ce silsilatin zar'uha 70 zira'an, wata igiya wadda tsawonta zira'i 70. To sannan zira'in Abdullahi ɗan Abbas, zira'i na mala'ika, ba ko zira'i na ɗan adam, a auna zira'i 70 mu yi tunanin tsawon wannan sarƙar, balantana tsawon zira'i na mala'ika. Allah subhanahu wata'ala zai sa a ɗaure hannayensu ga waya, sannan a sa sarƙa a ɗaure su tumau, za a sa wata tudubura a jawo ta ta hito ga makogoro. Haka Allah subhanahu wata'ala zai ɗaure su. Bayan haka yushabuna fil hamim summa fin nari yusjarun, za a riƙa jan su, ay yushabuna bitilka salasil, za a riƙa jan su da wannan sarƙa ɗin, fil ma'il hari, a cikin ruwan zafi mai tafarfasa, binari jahannam. Akwai wasu ruwa wanda Allah ya sa suna tafarfasa saboda tsananin zafin jahannama. To wa'annan mutanen suna ɗaure da sarƙa, mala'iku za su jawo su, sai a ja shi cikin ruwan zahin, yadda kasan ka tsoma ɓera ko wani abu cikin riƙe da wuciyarsa, haka za su zuganye, sannan a jawo su, halittar su ta koma, kuma a sa su yusabuna fil hamimi summa finari yusjarun, sannan kuma a dawo da su cikin jahannama a ƙona su a cikinta, ai thumma yuqaduna wa yurquna fiha, a dawo da su cikin jahannama a ƙone su a cikinta. Ibnu Kathir yake cewa abunda wannan aya ke cewa za a ɗaure su a cikin wasu sarƙoƙi, wa'yanda sarƙoƙin nan suna tare da maruruwa, suna hannun azzabaniya mala'ikun nan, yusabunahum ala wujuhihim, suna jan su bisa ga huskarsu. Mutum ya faɗi jicce, ana ja ne huskan na jan ƙasa, taratan ilal hamimi, wasu lokuta a ja su a kaɗa su cikin ruwan zahi, wa taratan ilal jahim, wasu lokuta kuma a dawo da su cikin wutar jahannama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ‘Yan uwa, kamar yadda Allah da yake cewa wala yu'adhibu azabahu ahad, ba wani mai ɗanɗana ma ɗan adam azaba irin Allah. Don haka azabar Allah sai dai a faɗi abin da an ka jiya kawai. Don haka babu abun da a hikimar wannan don ɗaya mutane su ji tsoron Allah, su yi ƙoƙarin gyarawa tsakaninsu da Allah. Wannan fa duk wa'annan abubuwa da Allah ke faɗa muna abubuwa ne waɗanda za su faru kuma za su kasance. Ko ka yi imani da Allah ko ka yadda, abubuwan nan sai sun faru haka. Don haka babu abun da an magani, ‘yan uwa, illa mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, abun da muke saurare na ayoyin Allah mu tsaya mu yi aiki da shi. Malamai suna nan suna ta wa'azi. ‘Yan wuta sadda za su shiga ga azabar, za su suna roƙon mala'iku cewa ku kira Ubangijinku, yukhaffif anna yawma min al'azab, Allah ya sassauta mana yini guda, yini guda ɗaya muka so, don Allah mala'iku ku roƙon muna Allah. Abunda mala'iku za su tambaye su, shin manzannin Ubangijinku ba su zo muku ba suna tsoratar da ku wannan yini, suna tsoratar da ku haɗuwa da Ubangijinku? Za su ce bala, lalle sun zo mana. Ƙalu da wuce, to ku roƙi Allah da kanku, mu kan ba mu yi, tunda an aiko muku manzanni sun yi haka. ‘Yan uwa, yanzu da babu manzanni, malamai fa masu wa'azi su ne wa'yannan abun nan da suke karantar da mu, ba mu da uzuri gobe ƙiyama. Sannan idan ka kalli rayuwarmu, za ka babba mu yi imani da wannan abun ba. Yanzu an samu sauran sabti, ba sani ba sabo, duk wanda ya saba ma doka za su hukunta shi. Sai an ka faɗa maka akwai rasabti can gaba ko hanyar nan, amma abin da suke so direba ya sa belt, sannan ba su yadda a sa over ba. In ka imani da wannan, za ka sa belt ɗinka sai ka wuce. Shi ko wanda ya yi imani da ₦50 na hissai, sai ka isko gaba ga direba ya samu mutum biyu, tsakiya ya samu mutum huɗu, saman motar da ba ta kaya baya mata lodi, but ya sawo mutane.
Kuma ya isa belt. Ya yi imani da wannan abun? Bai imani da shi ba. Yanzu mu wanda ya yarda da haramun ne ka tsoratar da musulmi, wanda zai zo ya kama mutum, ya kama mace cikin gidanta, ɗakin mijinta, wata daga ita sai ɗar magama, haka za a je da su a ɗaure daji. Mace wadda mun san in ba ciki gare ta ba ta wata sai ta yi al'ada, ba ta da kayan canjawa, ba ta da wadataccen abinci, ba kusa ga miji, ba kusa ga ba kusa ga kowa. Yanda ya zaka ce wannan ya yi imani da akwai hisabi, a yadda da ya yi imani da shi? Ko ya ce ya imani da hisabi, bai imani da shi ba. Wanda cikin masallaci ga mutum mun zo muna sallah, duk masu imani muke, amma duk wanda ya sa waya ta caji sai ya tsare. To jama'a, ina imani da ranar lahira? Ina imani da hisabi? In dai da gaske ka yi imani da lalle ran tashin kiyama Allah zai hisabi, kuma wutar gada aka bayani, wanda ya saba ciki zai shiga. Kuma ga rayuwar da muka yi mata'un qalil, jin daɗi ne ɗan kaɗan. Don da kai shekara 50, ƙila iyaka ya ƙara shekara 50 nan gaba. To ka ga mata'un qalil, jin daɗi ne ɗan kaɗan. Shi yasa haka duk addu'o'in da aka yi Allah ya karɓa na ɓarayin daji, amma ya ba suna abin da suka yi. Don Allah ganin su ya kai ga tafin hannu, baki me suke? Duwa ga barazanar da suka yi ta kwana nawa ce? In an kama su, an kama su har illa masha Allahu. To shi yasa zaka ga duk abubuwan nan da muka karantawa, kuma Allah cikin iko na yi ya yanke hanzari ga musulmi. Za a so masallatai, a zo a yi wa'azi, a sa fanka don ku ji daɗi, a share da duma ka zauna ba ka ɓata rigarka, ga lasifika, ga komi don ka zo ka ji saƙon Allah. Kila wannan iya wata bai zo bai taɓa gaisa da malam ba, ba a roƙon komi gare ka. In ka koma wace hujja za ka ba Allah? Alam ya atikum nadhir, mai gargaɗi bai zo ba, kana hawa da ca baka jiya ba. Gidajen rediyo, ko ƙarfe 2 na dare ka buɗe rediyo Zamfara sai ka ji wa'azi. Sadda kake da lokacin saurara, akwai mai yi lokacin. To ƴan uwa, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Amma dai wannan abun haka zai kasance. Summa qila lahum, sannan sai a ce musu, aina ma kuntum tushrikun, shin ina abokan shirkar ku a can duniya, min dunillahi, koma bayan Allah? Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce musu don ɗaya ƙara kunyata su da ɓata masu rai, aina humul awsanu wal asnam, ina gumaka, ina abun da kuke bauta ma, ina masu gidajenku waɗanda su kun ka biye ma, kun ka ƙi bauta ma Allah subhanahu wata'ala. Daɗa in son zuciya ne, in naira ce, in mi. Qalu, za su ce dallu anna, Allah sun ɓoye sun banmu, ai gabu an uyunina, sun fake daga ganinmu, fala narahum wala nastashfi'a bihim, ba ma ganin su, ba ma iya neman ceton su. Ballam na kunna da umin qablu shay'a, kai a Allah gaskiya mu duniya ban bauta ma kowa ba, ban yi ma kowa shirka ba, Allah kai mun ka bauta ma. Ka ji abin da za su faɗa, ai ballam na kunna abudu shay'an, Allah kai ban bauta ma kowa ba. Kaga suna ganin Allah za su yi ma walawala. Ina inda kuka bauta ma? Sun ce sun bace ba mu gansu ba. Can ce kai Allah a'a, mu ba mu taɓa bauta ma kowa ba in ba kai ba. Jahadu ibadatahum, sun yi musun cewa sun bauta ma wani Allah. Wa inna ma fa'alu zalika li hiratihim, sun faɗi wannan saboda ruɗewarsu, wa tirabihim, da kuma rikicewarsu. Kazalika yudullu Allahu al-kafirin, kamar haka fa Allah subhanahu wata'ala yake batar da mutane waɗanda akafirai. Za su faɗi wannan don ɗai ko za su samu mafita wanda babu wata mafita wadda za su samu. Na'am.
ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون.
Allah zai ce masu zalikum, wagga azabar da kuka kuna cikinta za ku dawoma cikinta babu hita har abada, kuma ba zalunta ku ni ba, bima kuntum tafrahuna fil ardi, saboda abun da kuka kasance kuna jin daɗi da taƙama duniya. Allah ya baka matsayi, muƙami ko dukiya, in kana tafiya har wani zakuɗa kafaɗa ka kai, kana tafiya kana wani zakuɗe-zakuɗe kamar ba kai ba, fil ardi bi ghairil haqqi, kuma wanda ba bisa gaskiya ba, wa bima kuntum tamrahun, da kuma irin yadda kuke yalwatawa wajen farin ciki, wajen ni'ima. Ni'ima ba ku damu da halas ba ko haram, haka ake a ci daɗi, a sa mai kyau, a hau mai kyau, ba tare da tunanin ina an ka samo shi ba. A nan wurin, ‘yan uwa, duk ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya maka, bai kamata ka walakantar da mutane ba, ya kamata ka mutunta mutane. Mutane masu zuwa buƙata gare ka, wanda kana da abun bashi ka bashi, wanda baka da abun bashi ka faɗa mashi alkalimatu tayyiba, kyakkyawar magana, a natsar da shi, a bashi hankuri sai ya wuce gaba har ya samu wanda zai bashi. Amma mutum wanda yana cikin talauci, yana cikin buƙata, ya taho maka ka ƙwace shi, wannan kuskure ne. Ko da akwai waɗanda ke roƙo ba na gaskiya ba, to wanda ya zo maka kakkai mai wancan tuhuma ɗin. Ina na taɓa ku labarin sadda babu waya, mukan je wa'azi da malam, lokacin akwai zaman lafiya, mukan je wa'azi mu kai ƙarhe 2 na dare za mu shigo garin nan. Dan sai bayan isha'i za a fara wa'azi ƙauyen da an ka tafi. A gamo wa'azin ƙarfe 11 a biyo hanya, ko da za a iso garin nan 2 na dare, hankali kwance, a aje kowa gida ya tafi lafiya lau, sai dai karnai su ma haushi ka wuce, ba wata matsala. Lokacin babu waya, a irin wannan lokacin ne wata rana mun je wa'azi Kwatarkwashi, muna da mota ta kai 8. Ga lokacin in za mu je, malam na samu fara zuwa don a gyara wurin da ya zo sai ya wa'azi, yana da mota ta yi. Mun ka tafi duk motocin nan, muna zuwa saƙon da mun ka tura na za a yi wa'azi, ashe bai isa ba. Ko da mun ka je da hakimi da kuwa suka ce su ba haɗe za a yi wa'azi ba. Don haka sai muka yanke shawarar, to bari mu bari sai wani lokaci. Sai kawai mun ka juyo gaba ɗaya mun ka dawo duk motocin nan. Shi kuma malam bai san ba za a yi ba. Suna zuwa mota ta tsaya, sai shiga mota haya da shi da ɗan rakiya ta mutum guda. Rashin sa'a kuɗin motan nan su ɗai ne ya biya maka ne da ɗan rakiya ta yi. Da niyya ai ga motoci can da an ta ba a rasa wadda za a dawo. Suna isa wurin, an ka ce ai ba a yi sana ba, an fasa wa'azi sai wani lokaci. Dukkan mutanen sun koma. Malam sun ka ta zo nan Kwatarkwashi. Haka malam ya koma gehe, ya bar ɗan rakiya na roƙon direbobi. Dan Allah wani kamar ka dan Allah akai ku ina. Ba ku san tsada mai kai ba, je ba mutane wuri. Haka an ka zo an kai ta yi, sun ka ɗauki lokaci wurin nan. Sannan an ka tare wani mai gida ce, kai malam in baka da kuɗi ƙyale mu. Kondonsa ya ce mai gida, dan Allah tun da har ya ce ba su da, inda hali taimaka musu. Ya ce to ku shigo. Ya kawo sura yana aje su, malam ta ya kasa wani gani, a'a malam Kano ne ka ta ya sai tsaya da mota. Malam da ina shigo, ya ɗauko malam ya kawo shi har gida. Abin da ke so nuna muku, wani mutum mai girma ne, sadda Allah ya nuhi jarrabawa ta ya jarrabe shi, in ya roƙe ka, kar ka ɗauke shi kawai walakantacce ne, mutanen ga sun rena mutane su ta da wani jarrabawa ce Allah kawo mai. In kana da abun bashi bashi, in baka dan bashi bashi hankuri. Wallahi yan gudun hijiran nan masu yawo suna bara, wani da za a koma baya kaga irin rayuwar da ya kai, irin arzikin da ya mallaka na dabbobi, arzikin da suka mallaka na gonaki, to ba a cewa komai. To amma yanzu ga su sun dawo su ne kabara.
Kai ɗin nan baka yi ƙarhin Allah mai da kai haka ba ko fiye da haka. Don haka in kana da abun basu basu, in baka da abun basu faɗa masu kyakkyawan magana. Wa amma sa'ila fala tanhar, mai roƙo kar ka yadda ka ƙwace shi, haka Allah subhanahu wata'ala ya ce. Don haka wa'ancan mutanen Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa bima kuntum tamrahun, da irin takama da jin kai da kuka yi fil farahi bin ni'am, kuna farin ciki da ni'ima, wa fihi ma atafrahuna aljinas ya zo wannan. So sai Allah subhanahu wataala ya ce udkhulu abwaaba jahannam. To insha Allah lokaci yayi, za mu kwana a nan wurin da fatar abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada shi, ya ba mu ikon aiki da shi, inda muka kuskure kuma Allah ya yafe min, ya shafe shi daga cikin zukatan masu saurare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka malamai da alheri. Sai tambayoyi. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ga wata malam, mutum ne yake da mata biyu, guda wato mata guda biyu, kowace guda tana da 'ya'ya tara, guda tana da 'ya'ya guda shida, kuma kowace ita ke girkin ta, ita ke dafa abincinta daban. Ta yaya cefanen su kamar irin rabon abinci da sabulu za a yi shi da dai sauransu, kamar kuma rabon kayan marmari da ayaba da mangwaro da sauransu. Wassalamu alaikum.
To abin da ake so ga magidanci ya tabbatar da ya yi adalci tsakanin iyalansa. Idan muka ce adalci, ba a daidaita su ga komi ba, za a yi ma kowa daidai da buƙata ta yi. Wagga mai ɗiya tara da ita sun zama 10, wagga mai ɗiya biyar, mai ɗiya shidda da ita sun zama bakwai. Kaga in za ka kawo mangwaro kamar da ya ce, in ka ce ka ba da mangwaro bakwai bakwai, ita mai shidda da ɗaya bakwai, kowa zai samu guda. Su wancan da asu 10, dole sai an haɗa wasu biyu guda, an masu adalci, amma an daidaita su. To ba daidaito ake so ba, adalci ake so a yi. Don haka mai 10 a ba ta daidai buƙatar gomanta, mai shidda a ba ta daidai buƙatar shiddanta. Wannan ba rashin adalci ba ne. Kamar 'ya'ya ne, wanga yana university, abinda a kuɗin registration ɗin shi naira 120,000. Kullum in zai je makaranta yana buƙatar naira 500. Shi ko ga ɗan firamare ne, abinda a kuɗin PTA nasu naira 500. Kullum ƙasa zai je ƙasa zai dawo. Har in ka bashi naira 50 ya samu ta tara, mai 500 can za ta ƙare. Don ka ware ma wanga 120,000 ka biya mai registration, ba a cewa ne baka yi adalci ba. Don wancan na ɗan ɗan uwar gida za ka biya mai makaranta 120,000, shi ko wanga ka biya mai 500. To ko ne makarantar su haka aka biya, daidai ne, ba rashin adalci ba ne. Don haka za ka yi ma kowa yadda yake. Ɗiyarka ce ta isa aure, sai an kashe mata miliyan 5 wajen aurar da ita. Ita ga ɗiyarta ya shekara 6 ce, ba ta cewa tun da an kashe ma ɗiyan waccan miliyan, ita ma sai an ba ta miliyan ta aje ma ɗiyarta. A'a, wannan ba adalci ba ne. Kana iya mutuwa ba ta tashi aure ba, to ai ba ni na kashe kaina ba. In ka mutu ba tashi aure ba, Allah ba ta abin aurarwa. Babu labarin sai ka ware mata, Allah bai ɗora maka wannan ba. Wanda lalura ta tattaso, ai mai lalura daidai da buƙata ta yi. Wanda bai lalura ba ta taso ba kuma a ƙyale shi haka nan. Kada oya ce za su yi ƙoƙarin wai wancan. In kai haka nan, kai ka raba gidanka da kanka, ka nuna bambanci. Ka yi fatan manyan ɗiyan in sun girma su riƙa ƙananan su. Na ga wani bawan Allah wanda ya rasu, an raba gadon nashi, an zo raban gado, akwai manyan ɗiya wanda ya ba su gida. Manyan ɗiyan sun ka ce ma kwamiti masu rabon gado abinda suke so, duk gidajen nan da suke duk a haɗe a sake rabon gado saboda ƙannansu. An ka tsaya an ka sake rabon gado, sun ka riƙe ɗiyan nan, ƙannansu lahiya lau, ba wata matsala. Duk wanda makaranta ta tattaso komi. Don haka magidanci ya fata ɗiya nai kansu ya haɗu. Wanga wanda an ka biya ma makaranta ya yi karatu sadda wa'yan gana ƙanana, ko da baka da rai, Su ya zama za su ɗauki ƙananan su ida aikin da baka ida ba. Wannan haka a daidai mu yi, amma ba uwaye mata ba su ta ƙoƙarin rarrabawa. Ki rungumi ɗan ɗan uwar gida, shi ma ɗanki ne. Ki mashi fata alkhairi wanda za ki ma ɗanki fata alkhairi, ko da ba su yi mishi ba, Allah zai ba ɗanki mafita. Wannan shi ne.
Allah ka mana mafita.
Amin.
Sai tambayar ta biyo ce, malami ne hukuncin zuwa itikafi da babbar waya da rediyo da don saurare ko don kallace-kallace ko yawan buga waya da hirace-hirace da sauransu? Ga sadaka ₦50 nan zuwa ga malam.
Abin da aka ce ma itikaf, zuwa alizimci abu. Wa ma hadhihi tamathil lati antum laha akifuna, wanda gumaka ne kunka ce kunka gurfana kunka dukufa gare su. Duk wanda zo itikafi, babban abun da ake dubi, zai dukufa ne wajen neman yarda Allah. Yanzu na akwai ta boyar Allah wata ce sai mata fam ɗin itikafi, da na sai mata na cika, sai tura mata ta WhatsApp. Shine yanzu nake buga mata waya cewa fom da ke aiko a sai an sai an cika an miƙa, na ga baki hau ba. Sai ta ce, malam, ai tun da Ramadana ya zo ni goge WhatsApp ɗina, ban ƙara WhatsApp sai bayan sallah. To kaga ina so na ire da wasu ka duƙufa watan za su yi ƙoƙarin samun shi. To kai har ka shigo itikafi, a ce ka shigo da rediyo, ka shigo da babban waya, kaga kenan rabi da rabi. Kullum kana can kana bai da labarai mai ya faru mai abe faru ba. Waya kuma ga wayar yanzu da ka buɗa Facebook kana scrolling za ka fasikanci da ka ƙi da kasu. Kana scrolling ko wani abun alheri ka gabe da ɗauki tsila kana haka za ka yi ta ganin hotuna na banza da na ƙwarai ga sunan suna ta zuwa. Don haka idan mutum zai iya ya tsaya daga shi sai ya waya gara kani masai abu goma ka ɗauka ko ka aje, wannan shi ya fi. In kuma ka shigo da babbar wayarka, akwai lokutan ma da za ka kashe, ba kawai za ka ansa waya ba, sai in kana da buƙata ka zo ka ɗauka ka buga ka yi. Wanda ya shigo itikafi tsakanin da Allah kamata ya tare, ya zo ne don Allah, don neman yarda Allah, don neman albarkar wa'annan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana, wanda ciki akwai Lailatul Qadri. Ibada cikinta ta fi ibada cikin wata 1000. Shigowa itikafi koyi ne da manzo sallallahu alaihi da magabata. Don haka duk wanda ya zo itikafi ya sani ya zo ne bauta wa Allah. In ko zaka zo da wancan abubuwa din tsakanin da Allah, abun da a shawara, in ka shigo itikafi zunubi zaka samu, gwamma kai zaman ka gida. Domin sai an samu wani abokinka in ka buɗe kai zo ya kalla, in ka kona rediyo zo ya saurara, maimakon su sun zo don Allah, kai ka zama shedan, ka biyo su da rediyo, ka biyo su sun baro rediyon su gida, sun baro su, ka biyo su da su. Don haka in dai mutum ya san bai shirya itikafin ba, to ya zama ne kai ya shigo. In ko zai shigo, zai ba duniyar baya ne, ya zo ya nemi yarda Allah subhanahu wata'ala. Wannan abun da a daidai kenan, sadaka da bayar kuma Allah ya karɓa.
Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah gafarta malam, ko mutum na iya sayar da gona ya gina gida da kuɗin?
Mutum na iya sai da gona ya gina gida idan har ya zama bai da buƙata da gonar. Akwai wani ya dawo binni, kila shi da koma ƙauyen da aka noma sai dai wada hali ya yi. To don ya sai da gona ta ya gina gida, babu laifi ga wannan. Amma mutumin da ya dogara ga noma, duk wani neman abinci abu ne wanda yana da matuƙar muhimmanci. Sadda baka da wani abu da zaka warwara, kar ka je gare shi. Amma kamar ni faɗa, in yana da gonakin da yawa, ya sai da wata ya gina gidan, ko kuma gaba ɗaya shi da noma sun yi bankwana ɗanɗan. To wannan yana da hili, yana zaman haya, walakanci na walakanci can, don ya sai da gona ta ya gina gida don ya gama walakancin gidan haya, wannan babu laifi a kai dai.
Wannan yake cewa, Allah gafarta malam, ko ya halatta Kirista da ya baka kyautar kawar dabino ka yi buɗe baki da shi?
Shi Allah subhanahu wata'ala ya ce, alayhi uhilla lakum at-tayyibat, an halatta muku abubuwa tsarkake. Abincin Ahlul kitabi halal zai gare ku, abincin su halas ne gare su. Amma dai wace kuma baya ce dabinon ₦50 ka jira sai Kirista ya baka dabinon buɗe baki. Kamata ya yi duk abin da za ka ansa ga Kirista sai dai na lalura. Duk kai aka so ka nuna mai izza Da girma na musulmi da musulunci, ka nuna mashi musulmi mutum ne jajirtacce wanda sai dai ya bayar ba a bashi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yadul ulya khairu min yadis, hannu mai bayarwa tahi. To kai da hannun Kirista ahi naka kana azumi. To don haka abun da ya dai ko ya zo da yawa ka ce, "John, na gode, kaga dabino na, ina dabino, riƙe dabinonka." Don haka gaskiya ka yi buɗe baki da dabinonka ya fi ka yi buɗe baki da dabinon Kirista. Wannan shine.
Wannan yake cewa, Allah gafarta malam, don Allah akwai wata falala ga azumin 17 ga watan Ramadana?
17 ga watan Ramadana kamar kowace rana ce, illa abun da yawa daga cikin malaman tarihi ke cewa 17 ga watan Ramadana an kai yaƙin Badar. Shi yasa za mu ga suna wa ranar a yi tarihin Badar da sauransu. Amma da 1 ga Ramadana da sauran kwanaki duk irin su guda ne. Ayyukan alkhairi ya kamata mutum ya yi, babu laifi ya ci gaba da yin su.
Sai saƙonni kuma da lokaci na karatowa. Yau muna 19.